Wannan wasu dazuzzuka ne na gonakin zaiti da kuke gani a garin Zangon Ajiya, wani ƙauye da ke ƙarƙashin Nguroje a ƙaramar hukumar Sardauna a jihar Taraba. Amma dai an fi sanin wannan yanki da suna Gembu. A wannan yanki da kuke gani, Allah ya azurta su da ababen more rayuwa daban-daban, ciki ma har da wannan itaciya ta zaiti da ke zama ɗaya daga cikin tattalin arzikin yankin. Zaiti dai na ɗaya daga cikin itaciyar da al'ummar wannan yanki ke yin alfahari da ita, baya ga irin itatuwar da suke da shi kamar su fiya, goro, ayaba da dai sauran nau'ukan bishiyoyi da suke wannan yanki. A ziyarar da muka yi zuwa wannan yanki, bayan mun samu damar shiga wasu dazuzzukan kuwa, mun tarar da wasu matasa da ke safarar itatuwan zaiti a wannan yanki, inda suke sarrafa itatuwan zaiti domin mai da su katako nau'i daban-daban domin inganta rayuwarsu da ita. Wannan matasa dai sun bayyana mana tsawon shekaru da kuma irin alfalu da suke mora a wannan sana'a ta itacen zaiti. Hasali ma dai a tambayar farko da muka yi musu, ko suna da masaniya kan menene ma itaciyar zaiti? Ɗaya daga cikinsu ya fara bayyana mana ne kamar haka.
Ni ne mai suna Achike Thaddeus Wakabs a garin Zongo. Nan gonan akwai itatuwa daban-daban a nan, kamar itacen fiya da itacen zaiti da su gwaiba. Amma wanda nake kusa da su kamar wannan itacen zaiti ne. Itacen zaiti ɗin nan itace ne mai kyau sosai, tana da amfani musamman a wurin gini. Ana iya a yanka shi, idan har ta girma za a iya yanka shi a buga kan ɗaki da shi. Sai kuma za a iya idan ta yi girman wasu za a yanka shi, sai kuma a sa shi kamar itace na murhu wanda za a yi girki da shi. Kuma tana da amfani dai da yawa wanda ba za mu iya mu ƙirga su ba. To, itacen zaiti tana nan tana bukatan abu kamar uku a yayin da ake shukinsa. Amma na farkon ana yafa shi ne kamar yadda ake yi na alayyahu. Kuma idan ta fara tsira kamar yadda alayyahu tana tashi kaɗan-kaɗan haka ɗin nan, za a iya a yi masa nursery a cikin leda. In an ɗauka yashi an sa a cikin leda, sai kuma a ɗeba a ɗauka wanda suka tsira ɗin ɗaya-ɗaya a dinga shuka a cikin wannan nursery. Saboda lokacin da ta ɗan fara girma haka, sai a ɗauke shi a je a shuka shi yadda muka gan wayannan suna cikin layi. Haka ne za
kenan.
Zaiti bai da taki ba, amma bisa ga inda ka shuka shi, idan kasan ya karɓi wurin, ya karɓi zaitin, za ta tashi ne da ƙarfi. Musamman muna nan da ƙasa kashi biyu, kaman weather na gangare, wurin da akwai yashi wanda yana nan kaman kaman sandy soil.
Kaman sandy soil
Zaiti ba zai yi kyau a wancan wurin ba, zai tashi ne amma da wahala. To amma kama a nan wanda muna nan da loamy soil, A nan zaiti za ta tashi da wuri kuma da ƙarfi, domin akwai gishiri kuma yana iya riƙe ruwa a cikin yashin.
Loamy soil.
To a yanayin haka ne zaitin kuma yake so. Kamar yanzu ƙaramin da na riƙe ɗin nan bai wuci shekara 2 ba
da aka shuka shi.
Da aka shuka shi.
To.
Saboda yanayin kasan da ta tsaya a wurin kuma da takin da yake daga wurin kasan.
To yanzu da ka ce wannan bai wuci shekara 2 ba, kamar shekara nawa ake yi a shuka zaiti wadda zai kai har a more shi?
Zaiti za a iya a shuka shi zuwa shekara 8 kafin nan a more shi.
Kafin ya girma ya zama ƙato kamar yadda muke gani ake yankawa ɗin nan?
Haka, saboda idan ka fara more shi kuma wannan kuwa har abada in ba dai wuta ne ya shiga ya ƙone asalin bishiyan ya kashe ta, Amma idan har wuta bai kashe ta ba, wannan za ka more shi har iyakan rayuwanka, domin in ka yanka shi wasu za su sake su tsira A jikinsa.
a jikinsa.
Kai kuma za ka dinga yanka ne kawai.
Idan na fahimce ka, shi zaiti sau ɗaya idan aka dasa shi ba a sake buƙatan dasa wani kenan.
Ba a sake buƙatan dasa wani kuma.
To amma yanzu wannan da yake ita ce harkar da kuke yi, kuma an ce ka ce ana ɗaukar kusan shekaru 8 kafin a more shi. Yaya mai ƙaramin ƙarfi zai kasance idan wannan sana'arsa ce? Kana gani sai ya kai shekaru 8 kafin ya ci abinci idan ya yanka sau ɗaya, ko kuma yaya ake tafiyar da al'amarin?
Eh to, komai a duniyan nan sai da haƙuri. Idan kana da haƙuri za ka more shi. A misali, idan kana da babbar gona kamar wanda muke gani ɗin nan, wannan an dasa itace ya kai 3,000, sama da 3,000 a cikin nan wurin. Kuma idan ta yi girma a cikin shekara 8 ɗin nan, kowane ɗaya haka za a iya sayar da shi ₦1,000. To ka yi lissafi a cikin shekara 8 kuma ka shuka 3,000, kana da kuɗi naira miliyan 3 na farkon cirewa a cikin gonan. To shekaru idan an cire na farkon, sauran lokacin ba zai ja kuma wai sai shekaran 8 ba. Mai yiwuwa ko shekara 3 da 4 haka za ka sake ka yanka, saboda wancan zai tashi da ƙarfi domin jijiyansa ya riga ya samu ruwa daga ƙasa. To shi ya sa za ka dinga moriya kowane shekara 3 zuwa 4 za ka samu kuɗi kuma kamar miliyan 3 da dama ka samu, za ka dinga moriya.
Kamar shi zaiti ana in aka shuka shi akwai buƙatar a sake kashe masa kuɗi wajen maimai ko kuma ban ruwa ne ko kuma yaya?
Eh, kamar lokacin da an shuka shi yana nan ƙarami kamar wannan, za a dinga kula da shi a yi maimai ɗin saboda kada wuta ya shiga gonan. Amma in ba saboda wuta ba, kamar ciyawa ba abin da ciyawa zai yi mata in ba igiya ba. Igiya kuma saboda kada ya ɗaure ta haka, ya naɗe ta ya hana ta girma ba. In ba haka ba, ko da cikin ciyawa ne za ta tashi. To amma dai saboda kada wannan abubuwan duka su faru, dole sai a yi maimai a barta tana nan da tsafta kamar shekara 1 zuwa 4.
Yanzu kai da kake wannan sana'a, kana noma, kana shuka shi kuma kana yanka, domin na ga akwai alamu akwai wasu injina da kuka shigo da shi wadda za ku yi aiki da shi. Ya za ka bayyana wa al'umma irin nasarar da kake samu a wannan sana'a ga ka matashi?
Eh, ina kiran ga matasa, duk wanda sun san a wurin da suke idan an shuka zaiti za ta tashi, su san cewa kuɗi yana nan a gona ba wai yana a ofis ba ne. Kamar ni wanda nake magana, ina aikin gwamnati, amma aikin gwamnati baya biya na kamar yadda zaitin nan take biya na. A misali, a yau idan na ɗauka injin na, na ini aiki, zan iya yanka katako ƙwaya 100. Wancan kuma idan za a biya ni naira 70 70 sau 100 shine 7,000 a rana guda ɗaya. To a aikin gwamnati kuma wasu kamar malaman firamare su suna karɓar albashi na wata ɗaya kuma za a ba su 15,000, 17,000. Kaga aikinsu gabaki ɗaya zan biya su a cikin kwana 3. Kaga ni da wanda ya yi karatunsa har ya je digiri, idan har dai za a biya shi a level na malamin firamare ne, na fi shi so 27 Saboda a wata ɗaya, saboda aikinsa gabaki ɗaya zan biya shi a kwana 3.
A wata. Akwai buƙatar gwamnati ta sa hannu a wannan sana'a taku domin inganta sana'ar, ko kuwa a'a kuna ga yadda kuke yi haka ya fi muku?
To muna kira ga gwamnati, kukanmu a wuri ɗaya kawai, a wurin revenue. Ka gan wannan harkan harka ne wanda akwai samu sosai. Musamman idan har matasa sun sa hannu sun shiga a wannan aikin, zai rage ma gwamnatin da kanta nauyin biyan albashi da sauran abubuwa. To amma idan an zo ta harkan revenue, za ka samu Wanda yana shuka itacen da kansa, idan gwamnati ta gano da shi, za a buƙata revenue a hannunsa. Kuma idan an yanka shi an mai da shi katako, za ka samu ana bukatan revenue, kuɗi mai yawa. Kuma idan kana da injin ɗin wanda za ka dinga amfani da shi, a shekara ɗaya ma kana biyan revenue, kuma revenue ba ƙaramin kuɗi ba. Ana samu kamar 10,000, sama da 10,000.
Alal misali, injin kawai idan ka mallaka na yanka, kai kawai a matsayinka na mai yanka, ba manomi ba ko ba mai sayarwa ba, kana biyan revenue?
Eh. Eh, idan kai ka mallaka injin ne kaɗai, revenue naka na state 10,000 ne, na local government kuma shi ma 10,000, 20,000.
A shekara?
A shekara ɗaya.
Wannan kawai permit da za a baka na yanka?
Na yankan na zaiti, ba ma na itacen daji ba.
To idan kuma kai mai gona ne kuma fa, baka yanka amma gona gashi fili naka ne, iri naka ne, shi kuma akwai wani revenue da ake biya?
Eh, akwai revenue da ake biya.
Kamar nawa?
Wancan bisa ga yadda za ka shuka ne.
To.
Domin idan za ka shuka da yawa ne, local government za su approving maka ka je ka shuka, kuma za ka biya su wani kuɗi. Ka gan wancan ne illan da muke samu kamar mu matasa, saboda mai yiwuwa muna da filin, amma idan mun yi lissafin yadda za mu je mu biya wancan kuɗin, sai a kashe mana jiki. To amma idan ta irin ne, za ka iya bin inda an yanka itacen duka, za ka samu irin a sawwaƙe, a kyauta ma za ka samu, ba ma sai ka biya kuɗi ba.